Malam, Allah saka maka da alkhairi, Allah ya sa mizanin lada. A yan uwa musulmi, dama kamar yadda ainihin shi shugaba ya yi bayani, huɗu a yau tana magana ne akan takaitaccen bayani wasu daga cikin abubuwan gudun duniya, wato ita wannan duniya da muke ciki, lura da halin da wato mutane suke ciki, hususan wanda wannan yaudara ta shaidan ya shafi har wasu daga cikin musulmi. Da aka tarar cewa saboda duniya wasu sun zarme, ainihin sun bar addini kwata-kwata, matsafa da bokaye sun da shaidan wato sun zamar da su, ya kai duniyar ake nema wato ido a rufe. Ainihin kai lalacewar ta kai har ya kasance wasu ana sa su tsafe-tsafe, a yanka mutum, ɗibi wasu sassan jikinsa domin a yi tsafi, ba don komai ba don samun duniya, in ma dukiya ko mulki ko wani abin da ya kama da wannan. To ainihin wannan bala'i ya shafi ba wai arna kaɗai ba, yanzu har a cikin abin da musulmi ana samu a kama ɗan wanka ko ɗanka ko abin da aje a yi garkuwa da shi don neman kuɗi, wasu a karɓi kuɗin a kashe su. Gashi nan lalacewar bin duniya ta kai abin nan ina naha. Akwai buƙatar 'yan uwa musulmi mu dawo da hankulanmu, hususan masu neman duniya, ba wai sai ɓangaren 'yan siyasa ba. Ɓangaren 'yan siyasa, in kana jin wasu abubuwa da ake sa su bokaye miyagu suna don son duniyan nan, sai ka zubar da hawaye. A ce musulmi za a asa, a ce ka je ka yanko idon yaro wanda ainihin bai kai sati ɗaya ba da haihuwa, wanda sanadiyar wannan aka samu wasu wuraren kawai ana samun 'yan mata inda ake musu cikan nan ciki da sun haihu sai a sai abin jirajiran su ne ake yankawa ana zuwa ana tsafi da su, hususan kudancin abin da Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ka tsare mana imanin mu, Allah ka ibo bayanka, ka tsare musulunci da musulmi, ainihin ka hana mu lalacewa. Ya Allah, kare mu daga shaidan da ayyuka na shaidan. A gurguje a taƙaice, kamar yadda ainihin malam na shugaba ya bayani cewa mu sani wannan duniya ba matabbata ba ce, wannan duniya ba matabbata ba ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kasance a cikin wannan, ka kasance a cikin wannan duniya kamar kai bako ne ko kuma wanda zai tsallaka hanya. Wanda zai zo bakonci kaga ba zai zo da shimfiɗa da kushin da zauna abin nan domin bakonci ya zo, ya san komawa zai yi. Wanda zai tsallaka titi ba tsayawa zai akan titi ba ya zauna ko abin nan, a'a, da sauri zai ya wuce domin da san zai tsallake ne ya je inda zai tafi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, hadisi ya nuna, ya zo ya zauna a mambari, sahabbai suka kewaye shi a mambarin, yake cewa to daga cikin abubuwan nake muku tsoro yana daga cikin irin ni'imomi na duniya da za a buɗe muku, wanda za ta ja hankalinku ta ɗauke ku kenan ku bar bauta ma Allah ku bi duniya. Allah shi kare mu, Allah ka tsare mu da imanin ka taimake mu taimakonka. Ainihin waɗanda suka zarme, Allah ka dawo da su akan hanya. Waɗanda ainihin Allah kare mu, Ubangiji Allah ka daɗa kare mu, Allah ka ɗauki musulunci da musulmi. Wannan gurguje a taƙaice ita ce ainihin wato a takhisin huɗuba da za mu ji yanzu insha Allah, kamar yadda.